Yau ne haɗayyar ƙasashen AES ke taro a ƙasar Mali, inda za a haɗu tsakanin shugaban ƙasar Nijar Janar Darme Abdurrahman Tchiani da shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Kaftan Traore da shugaban ƙasar Mali kuma shugaban AES Assimi Goita, inda za su tattauna batutuwa da dama. A dangane da wannan batu, Dr. Malam Hassan Akkadi ya yi wani ɗan ƙara haske a cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok. Kayan mu saka muku bidiyon na Malam Hassan Akkadi, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Assalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tsarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana landi, 3 ga wata na bakwai na musulunci, Rajab, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 22, landi ga wata na 12 muwa ainihin wato Disambar, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo tare da ni, to alhamdulillah, shi yasa muke ce muku ko da wani lokaci a ku dinga yawaita yin addu'o'i ga waɗannan ƙasashe guda biyu, Confédération des États du Sahel, AES, Niger, Burkina, Mali, saboda yanzu sun kai matsayi wanda a cikin tashoshi na duniya ake tattauna irin jajircewa da ƙoƙari da sayan makamai da ƙarfafar da jami'an tsaro wajen tsare waɗannan yankuna na Sahel. Kamar yadda kuka ga Al Jazeera ta yi wannan bayani, akwai su bayanunuka masu yawa a cikin tashoshin yada labarai mayya-mayya na duniya, wa'inda kwanan nan in ka lura yanzu bayanin da ma ake nan da yi kawai shine an mai da hankali akan taron da za a gabatarwa a can ƙasan Mali, wato Bamako, wanda wannan taro yana farawa na yau 22 ga wannan wata na Disambar da 23 gobe, wanda insha Allah mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yau za su sauka a can babban birnin Bamako. To wannan taro ya ja hankalin al'ummar duniya ta gani yanda waɗannan ƙasashe guda uku jajirtattu suka fito da wani sabon tsari na ƙarfafar da waɗannan ƙasashe nasu da bayar da gudunmawa junansu da haɓaka tattalin arziki da kula da tsaro da lafiya ta al'ummar da ke wannan yanki. Kowane tashoshi na duniya na yada labarai mayya-mayya, Turanci, Angle, kaza kaza kaza, zaka iske in kana yawo a cikin yanar gizo ana tattauna irin wannan ainihin wato taro da za su gabatarwa yau da gobe, wanda al'ummar duniya gaba ɗaya, Turawan mulkin mallaka da makamantansu, kaga sun juyo tunaninsu da hankalinsu ga wannan ƙungiya ta AES, saboda ganin irin namijin ƙoƙari da jajircewa da suke ƙoƙari yi wato wajen ganin kowane ɗan ƙasa ya kasance mai 'yanci a cikin ƙasarsa. Saboda haka ko da wani lokaci muke kira ga al'ummanmu ta duniya gaba ɗaya, na Nijar da na Burkina da na Mali, na cikin gida da na waje, mazanmu da matanmu, kwanciya ba namu ba ne. Ko da wani lokaci mu kasance masu yawaita addu'o'i dare da rana, bayyane da ɓoye, game da waɗannan ƙasashe namu na AES, wanda kun san da cewa akwai kishiyarsu, ita ce wato ƙungiyar CEDEAO, karan farautar Turawa, wanda ƙungiya ce ta Afirka amma da kan Turawa. To wannan ƙungiya tana matuƙar kishi, tana bi hanyoyi kowane iri ta samu dama na ganin cewa ta ci nasara akan waɗannan ƙungiyoyi, wanda kuma da izinin Allah abu ne wanda ba zai yi ba. Allah bai taɓa alƙawarin taimakon azzalumi ba, domin su zalunci suke da guri a rayuwarsu. Su kuma waɗannan bayan Allah ci gaba da 'yanci da tattalin arzikin ƙasashensu suke ne. Ga mai gaskiya, ga mai ƙarya. Duk lokacin da aka haɗu aka kabra, wallahi gaskiya ita ce ke rinjaye, har abada ƙarya ba za ta taɓa nasara ba. Saboda haka muke masa fata alkhairi. Wannan taro da za a yi a yau Ƙasar Bamako a babban birnin Mali da gobe. Allah ya kai su lafiya, Allah ya maido su lafiya, kuma Allah ya sa a yi taron lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya. Duk abin da ake ji ma tsoro, Allah ya amintar da su. Duk abin da ake ji ma tsoro, Allah ya amintar da su. Allah ya tsare su gaba gare su, Allah ya tsare su baya gare su, Allah ya tsare su dama gare su, Allah ya tsare su hagu gare su, sama gare su Allah ya tsare mana su, ƙasa gare su Allah ya tsare mana su. Allah ya kare mana su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. Yanda aka yi lansa wannan taro lafiya, to Allah ya sa su zo lafiya, a yi shi lafiya, a ƙare lafiya, su koma a ainihin wato garurukan su lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimaki wannan ƙungiya ta AES, wannan ƙasashe Niger, Burkina, Mali. Allah, mun ba da amanar su gare ka. Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare su daga sharrin masu sharri. Allah ka taimake su da taimakonka, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka zame musu jagora a cikin waɗannan al'amurra, Allah ka zame musu jagora a cikin wannan jagoranci nasu, Allah ka zame musu jinsu, Allah ka zame musu ganinsu, Allah ka zame musu gata mai masu faɗa da dukkan wani maƙiyinsu na bayyane da na ɓoye. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar, ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare mana shi, Allah ka zame masa jagora a cikin al'amuransa. Maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, Allah ka karya masa. Maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya masa. Maƙiyansa jan fata da baƙar fata, Allah ka karya masa, da shi da dukkan wanda suke kama masa a cikin wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Allah ka zame musu jagora, Allah shiga al'amuransu, Allah ka sa duk abin da zai zamanto alkhairi ga ƙasar Nijar, talakawan Nijar, ka cusa shi a cikin tunaninsu. Ya Allah, duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko da an ba su shawararsa, Allah ka goge shi daga tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Sozawan mu na hilin daga na cikin gida da na waje, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da tsare mana su, Allah ka ci gaba da kiyaye mana su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya waɗanda suka rasa rayukansu. Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa su yi shahada, Allah ka zame musu jagora da gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.